Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci sun tabbata su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni sunana Alhaji Ado Idris Dagacin Doka, wanda an haife ni a shekara ta 1945, yau misalin shekara 75 kenan. Kuma na yi karatun allo, na sauka a wajen malamina Malam Muhammadu, kuma na yi ilimi daidai gwargwado, na karanci ƙawa'idi, Al'ahlari, Izziya da Risala. Kuma a ɓangaren boko, na ilimina na sakandare ƙarama, tunda a lokacin da muka yi wannan yayin ba wata babban makarantar sakandare a nan. A dai ƙaramar sakandare kuma na fara aikin yaɗa ilimin manya da na gama wannan makaranta, wannan na samu kamar shekara 19 ina wannan aiki na yaɗa ilimin manya. Daga nan na nemi transfer, na koma ofishin hakimi, na zama junior scribe, na junior scribe kuma har na zama senior scribe. Kuma ina nan, yayana wanda ya gaji mahaifina, Allah ya masa rasuwa, kuma a shekara ta 1999. To, nan mutanen gari suka taru suka ce ai kawai ni suke so sai in dawo in shugabance su. Cikin yardar Allah aka yi wannan abu na shugabanci. Yau dai na sami kimanin shekara 21 kenan a kan gadon wannan mahaifina. Kuma bayan da can na yi aiki tare da ma'aikatar ilimi, aikin Agency for Mass Education. Shi kuma har na zama chief organizer na wannan lokaci. Wannan masarauta an kafa ta kamar shekara 100 nan baya da suka wuce. Kuma da wannan masarauta ba a nan ake ba, ana zaune ne a gari a warwatse a gidaje ɗaya can ɗaya can ɗaya. To kuma mu kakanmu, kakan kakanmu wani Bafulatani ne ya zo ana ce masa Kacure, wanda shi ya fara kafa Doka. Doka da ka ji ana faɗa, bishiyoyi ne. Sannan ba kowa a nan wajen, duk daji ne. To da ya zo yana kiwon shanu, ya kafa gidajensa a nan, da bayinsa da komai aka zauna. To wasu mutane sai suka riƙa zuwa, wasu suka zo daga Maiduguri suka zauna a wani ɓangare, ya ba su fili suka zauna. Wasu suka zo daga Neja, su ma ya ba su fili suka zauna. To a wannan lokacin sai aka ce to ya kamata a gabatar da wannan gaban Sarkin Kano, in zan iya tuna Sarkin Kano Alu ne. A gabatar da shi ya zama shine dagacin Doka na farko. To wanda sanda aka yi dagacin Dokan nan na farko, sannan gidajen ƙauye ne, kowa da kowa a ƙauye yake. A gidaje ne can ɗaya, can ɗaya, mu da mun zama Fulani kuma da mun a riga ma muke. To daga baya bayan nan cikin 1960, sai wani zamani ya zo sai aka ce to ya kamata A harhaɗu gu ɗaya saboda samun aikin hukuma. Mutane suna ƙauyuka haka ba za su iya samun aikin hukuma ba, dole sai an haɗu gu ɗaya in dai ana son ci gaba. Don ana gida can ɗaya can ɗaya ba za a kai wutar lantarki ba, ba za a sa famfo ba, ba za a wannan ba, amma in aka haɗu za a samu aikin gwamnati. To shine aka zo aka kafa wannan garin. Garin a Doka gari biyu ne. Akwai can tsohon garin ana ce masa Mantajallo. Nan kuma su mu can mutanen iyayenmu da suke can Doka sai suka ce to mu yanzu saboda zama na riga ba za mu koma gari ba. Sai mutane da yawa aka an auna fulotai sai suka dawo wannan garin. To daga cikin mutanen da suka dawo nan garin, to can da dagaci babanmu kenan da liman, su kuma sai suka ce su ba za su dawo nan ba, suna kusa da gonakinsu. To shikenan ana nan ana nan aka kafa gari, ana ta abun nan, sai wani daga ciki ya ce kai wannan gari namu inda liman bai dawo ba, mai gari ko ba liman ba mai gari, garin ya zama Bankaura kenan. To kaji inda Bankaura ta samu asali. Ba liman a garin nan namu ba kuma dagaci. Saboda haka mun zama Bankaura kenan tunda ba wa'annan abubuwa guda biyu. To shikenan aka yi ta kiran sunan garin Bankaura, ana ta kiransa Bankaura, ana ta kiransa Bankaura. Har wani lokaci ta zo aka ce a'a, wannan suna da ake cewa Bankaura, to ai yanzu ga dagaci mun samu. Saboda haka maimakon ya zama Bankaura ya zama sabon garin Doka, can kuma inda aka baro ɗin tsohon gari. To kaji inda Bankaura ta taso, saboda da farko da liman da mai gari ba su tare a wannan gari ba, sai talakawa ne kawai a garin. Don haka aka kira shi Bankaura. To shikenan da kuma Allah ya sa aka naɗa tun lokacin yayana, aka naɗa shi ya gidansa a can. To shi aka mai da garin sabon garin Doka. Can kuma tsohon gari aka mai da shi tsohon garin Doka. Aƙalla wannan kafuwar wannan garin daidai tun 1960 daidai. Amma kuma tarihin ita Dokar yadda aka ta fara samuwa yau kamar shekara 100 kenan da wani abu sanda, amma sannan ba a yi wannan haɗe-haɗen ba.
Ta sunana Usman Abdullahi. Ni ina daga cikin 'ya'yan marigayi Dagacin Doka Abdullahi. Wannan fili da kuke gani gidan tsohon liman ne na Doka. Wato shi ne mazauninsu na farko, wato tun shekaru da suka wuce masu yawa. Duk nan kewayen da gidaje ne ɗai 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 ɗai, kuma nan shi ne babban limamin. Daga nan zuwa har can sabon garin Doka, nan ya haɗa har can unguwar Gabas, da inda wata unguwa ce ake kiranta unguwar Gabas, nan ya haɗa har Jangaru, har Walamɓau, duk shi ne yake limanci a nan ɗin. Nan shi ne ainihin gidansu. Yawwa. Wannan giginya da kuke gani a ƙofar gidan take. Wannan kukoki kuma a cikin gidansa suke. Nan kuma duk farfajiyar gidansa ne da shi da iyalansa. A nan garin da ake hangowa nan na bayanmu shine ainihin mutanen nan ɗin ne da gefen can suka haɗu suka yi nasu rukunin a nan. Sauran kuma mutanen da suka ɗiba daga nan suka yi yamma su ne suka koma can sabon garin Doka. Amma ainihin gidan tsohon dagacin Doka ɗin ahalinsu yana can nan gaba kaɗan jikin wannan garin da za mu je, wannan da muke hange ɗin nan na nan gaba ɗin nan. Wannan dutse da ake gani sunansa Dutsen Kokarani. Wato dutse ne tsohon dutsen da yake gurin. Zamani ne ya ci masa, mutane suka ɗan suke haƙarsa har ya ɗan koma haka, amma da yana da tudu sosai. Ainihin mutane da suka zauna a gurin, unguwa ce guda daga cikin unguwoyin da suka haɗa suka yi garin ita Doka. Ana kiran unguwar Kokarani. To da wannan suna aka bata ita wannan sunan na ita wannan dutse ɗin. Mutanen da suke kewaye a gurin su ne suka koma gabaki ɗaya suka yi ƙaura suka koma nan cikin sabon garin Doka suke zaune a nan a yanzu haka. A yanzu haka dai wannan shine babban dutse mai wanda ake mai tarihin gaske A nan wannan ƙasa ita ta wannan garin na namu na Doka.
A gaskiya wannan gari, tun da kamar yadda nake gaya ma, ba daɗewa yayi can ainihin ba shi wannan sabon garin. Amma ana tsohon gari can ana kawo farmaki, ana mai da dan lokacin kakanninmu mun samu labari ana kawo farmaki, in an zo daga nan garin a taru a tari mutanen da suka ɓullo ta arewan nan a mai da su, wanda a tsamiyar Zubo ake taruwa a wannan dan a taru a mai da waɗannan mutane. To amma kafa dai wannan garurrukan, sabon garurrukan, kamar yadda nake bayani, 1960, kaga sannan ba zancen yaƙi ko wani abu, sannan an riga an ci gaba. Kuma tun da muka zo garin dai muna zaune lafiya da jama'a. Mutanen kamar Damagaram da maƙotan dai Damagaram su ne suke kawo mana hari, sai mu hana su shiga cikin birni. Eh, kamar yadda nake ma bayani, garin ainihinsa sunansa Doka. Da aka dawo aka kafa nan ba liman ba dagaci ne aka samu Bankaura. To amma Doka ita ce daman can ainihi, ba a san wannan Bankaura ba ta fi shekara 1960 ɗin ba da nake gaya ma. Kuma garin na Doka gaba ɗaya daga nan har can ɗin ya kai kamar shekara 100 da wani abu. Yauwa. Yanzu dai aƙalla masu unguwanni bakwai ne. Akwai a waccan Doka, ita ce ake cewa Doka cikin gari. Akwai kuma Doka gabas, akwai Doka yamma, akwai Doka Kokarani, akwai Doka Walawa, akwai Doka arewa, akwai Mai Zago.
Mutanen Doka yawancinsu manoma ne da kiwo da kuma kasuwanci. Tsohuwar Doka. Ai matsalolinmu suna da yawa. Na farko dai ba mu da hanya daga ainihin sabon garin Doka ɗin zuwa nan Doka, ko kuma daga Jangaru nan zuwa nan garin Doka. Na farko kenan. Na biyu kuma muna buƙatar drainage a cikin nan garin. Babu, ba mu da drainage, magudanar ruwa. Akwai kuma falafalai da muke da buƙata domin muna da wuta, amma muna buƙatar falafalai da yawa domin garin falafalan ba su ishe mu ba.
Gaskiya mu yanzu babban matsalar mu wacce take ci mana tuwo a ƙwarya ba ta wuce ga mu nan ga ni ga Kadawa, amma ba yadda za ka bi sai ka zaga titi. Akwai wani ƙaton rami da ya gifta tsakaninmu. Ba yadda za ka yi ka iya tsallakawa, ko yaro ne ƙarami sai dai ya rarrafe ya tsallaka. Tilas in za ka je Kadawa sai ka tsallaka. Ga shi duk gunmu ɗaya ne fa a haɗe muke, in ka je ba za ka iya rarrabe iyakar Doka da Kadawa ba. Amma ƙarshen abun tilas sai an zaga ta titi. Wannan abu yana ci mana tuwo a ƙwarya kuma yana dama mana lissafi. Sai matsala ta biyu, muna buƙatar babban asibiti, misali kamar na kwanciya. Yanzu dai muna da irin shaka tafi ɗin nan, wato dispensary. Shi kawai muke da shi, muna da shi a nan garin kuma muna da shi a can. Kuma alhamdulillah muna da wutar lantarki. Kuma ba mu da ruwan sha. Tilas na saye muke kullum, gidan nan na aƙalla kullum sai na sai kamar na 300 ko sama da haka. Har dai da yake ruwan ba wani tsada ne da shi ba. Jarka guda biyu ne 25, ka ga ba wani tsada ba ne. Amma duk da haka tun da dai saye za a yi, ai ba za a so a saya ba. Muna son hukuma ta kawo mana ɗauki game da wannan ruwa da wannan gada da nake ma bayani tsakaninmu da Kadawa. Ni a gaskiya ko a nan garin nawa akwai firamare, akwai sakandare, akwai kuma islamiyu masu zaman kansu.
Makarantu dai alhamdulillah nan dai game da ilimi yara an himmata ana yin ilimi sosai da sosai, da na allo, da na islamiyya, da na bokon. Na boko shine na ɓangaren hukuma. To amma na ɓangaren islamiyya akwai wanda hukuma take haɗa kai da masu zaman kansu suna abin.
Salamu alaikum. Ni ne maƙeri, ɗan maƙera, jikan maƙera na Sabon Garin Doka. Shekara ta ni kankin kaina ina aikin ƙira. Yau shekara ta 57. Mahaifina Idrisu tun tasowarsa ita i gada gurin uwarsa gun ubansa yake yi, ban san iya shekarunsa ba. Yau ina tsammanin har a yau har a gobe aiki ina nan ban fasa ba kuma ba zan fasa sai ran da rai ya ƙare. Insha Allahu da yardar Allah. Da yarona Ibrahim da shi muke kullum muke aiki. Ko na riga shi mutuwa ya gaje ni, ko ya riga ni mutuwa ina nan ni akan bakana. Aiki ba zan fasa ba kuma ba niyyar fasa kuma ina nan akan bakana ina yi. Yauwa. Mu mutanen Sabon Garin Doka ne, kuma asalinmu mutanen ƙasar Kanya ne. Allah ya dawo da mahaifina nan yake ya gada, can ya gaji magaji. Muka dawo nan muke. Asalinmu na Kanya ne, ƙasar Kanya. Mu asalinmu ƙasar Kanya, Kanya ta Babura. Yauwa. Yauwa, don ka san shi asali ba a taɓa fasa shi ba. Yauwa, to abin da muka gada kenan tun tasowa, mahaifina tun tasowa ita ya tarar. Mu ma ga shi ya mutu, ita muka tarar, ita kuma muke yi. Kuma sai ran da kwana ya ƙare muka haƙura kamin 'yan baya su hau kai. Muna ƙera kowane irin ma'aikaci ne, amma ban da bindiga, ba ma yin bindiga. Yauwa. Can godiya ta ga mai garin Doka ai babba ce. Tun taso mu rana ɗaya aka mana shayi da Doka, dole in gode Allah, in gode masa, shi ma ya gode mu. Abokina ne, tare muka taso, amincinmu ɗaya, har yau kuma har a gobe kuma a tare muke a haka.
Abin da muka fi taƙama da shi muna yin saƙa, saƙar tufofi da zannuwan mata da zannuwan maza. To da duk mu muke wa kanmu, na ɗaya kenan. Kuma muna da maƙera wanda suka yi gadon gado har yanzu ma da suna nan ba su bar wannan sana'a ba. Kuma muna da mahauta har yanzu, kuma a yanzu haka muna da masu na yanzu kuma sana'a kuma ta yanzu muna da masu fatauci, masu tafiya ƙasashen waje ma su yo fatauci, kuma da 'yan kasuwa masu zuwa irin kasuwar Dawanau, zuwa kasuwar Singa, zuwa kasuwar Sabon Gari, duk muna da su waɗannan. Kuma muna alfahari da waɗannan sana'o'i namu. Mu a gaskiya a garin Doka, mu abin da muka taɓa samu kawai sai dai kansiloli. Amma ba mu taɓa samu ko ciyaman ba, ko wani kwamishina, ko wani gwamna, ko wani abun nan gaskiya ba, amma fa mun yi kansiloli. Eh, gaskiya, mu a zamanin da, zamanin iyayenmu kenan ko kuma kakanninmu, duk wani baƙo da zai shigo, ko daga ina yake, sai ya je gidan mai gari. Kuma mai gari shine mai masaukinsa, shine kuma zai tambaye shi daga ina yake, kuma menene ya kawo shi.
Zai gaya masa shi sana'arsa kaza kuma kaza yake yi. In ma yawon karatun allo ya zo, ya zo makaranta ne, zai wata kaza, kuma daga nan zai zarce ya tafi waje kaza. To don haka a wannan lokaci gaskiya ba a samun ɓata gari irin wannan. To kuma yanzu ma mutanen a gaskiya jami'an tsaro da SS da 'yan sanda suna cewa mu ba su goyon baya don mu ne masu sarautar gargajiya. Duk abin da muka ga ya faru mu sanar da su, su zo su ɗau mataki. Tsaro kam a hannunsu yake, amma muna taimaka musu ƙwarai da gaske. Gaskiya ni a nawa mahangar, kamar yadda tsaro yake a da lokacin kakanninmu, da za a bi wannan hanyar, to da an samu dama. A hanyar kuwa ita ce kamar yadda na yi ma bayani, duk baƙon da zai shigo, mai unguwa ya sani, mai gari ya sani, kuma mu san daga ina ya taso tukuna, me ya taso shi ma tukuna kafin ya zo namu garin. To in aka ba mu wannan dama, aka ce muna da ikon mu kore shi, ko muna da ikon in mun san da abin nan su zo su fidda shi, to gaskiya za a samu gagarumar ci gaba. Amma dama rashin ba mu damar, kai kana naka abu, shi ya zo ya abun nan ya je can gaba, yana da wani babba ko mai wani matsayi zai nuna kai ba wani abu ba ne, kai an daina ma yayinka. To ina ganin in aka dawo da waccan hanya ta da, wanda duk zai shigo ƙasan nan mu sani, mai unguwa ya sani, mai gari ya sani, ko mu san daga inda yake. In dai aka bi wannan hanyar, to za a cimma nasara.